Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau za mu yi magana akan big sign da in suka fito a hannu suna nuna cewa in dai ka ga waɗannan zanukan sun fito a hannunka, kana da su uku, biyu, uku, ɗaya, biyar zuwa guda shida haka duka. So suna magana cewa lallai lallai za ka yi dukiya, dukiyar da kuma ba za ta ƙare ba. Har sai dai kai ka mutu ka bar dukiyar taka. So a taƙaice dai akwai wasu mutanen da mun san cewa suna da dukiya, sun yi dukiya da har sun mutu sun bar dukiyansu. Kuma ko a yanzu akwai mutanen da za mu iya harsashen cewa waɗannan dukiyar da suka samu, duk da Allah mai yin komai, har za su iya mutuwa su bar dukiyansu. Ba dai cika ku zan yi da surutu ba, ban son bidiyon nawa yau yayi yawa. Mu fara kallon Jupiter. In ya zamto cewa kana da Jupiter da is very prominent, sai ya zamto kana da progressive light kamar yadda wannan bawan Allah yake da shi. Ya zamto kana da progressive light, mu ƙaddara cewa guda biyu ne. So bayan star da kake da ita, bayan wannan progressive light, sai ya zamto a gurin still a duniyar akwai alamar star. So wannan zai baka fast result. Mun san cewa progressive light zane yake bada samuwar nasara cikin sauƙi ko a sannu a sannu. Star kuma takan bada labarin samun dukiya farat ɗaya ko tashi ɗaya a taƙaice, takan bada labarin shi ma samun kuɗi ne. So kaga kana da wannan, a ce misali kana da waɗannan zanen kusan guda biyun nan, sai mu zo duniyar Saturn ɗin, duniyar Ketu. A ce kana da fish. So duk da dai wannan fish ɗin ya zamto a gurin nan ya nuna cewa shi ma kamar a ce kasuwancin ƙasashen waje ko ka tafi wata ƙasa neman arziki, za ka samu dukiya sosai. To bayan kana da wannan guda biyun, sai ya zamto kana da wannan. To su ma zane ne da haɗuwansu suke ba da labarin samun dukiya da arziki. But amma me shi a haɗuwar fish a nan ya bamu cewa sai zamto cewa ka yi migration, ka tafi wata ƙasa ko wani gari, ko kana zuwa wani gari ka yi kasuwancinka ka dawo, ko kasuwancinka yana wani gari ne inda ba nan aka haife ka ba, aƙalla a ce ƙaranci tafiyan da ya kai na kilomita 100. So wannan ya yi representing samun arziki da ba za su ƙare cikin sauƙi ba. To mun muka matsa kan thumb, ma'ana babban yatsa, duk da wannan kun ga a babban yatsan bai fita complete ba, but amma me sai ƙaddara cewa babban yatsan ka ya kai na irin wannan bawan Allah, which means babban yatsan ka na da tsayi. The more tsayin babban yatsan ka, the more achievement ɗinka. Ma'ana shi ma babban yatsa akan yi la'akari da shi, duk da shi ma a wata fuskan karatun akan ga nau'ikan ciwo ko rashin lafiya daga babban yatsa. So sai mu dawo kan nan, ka zamto cewa kana da soul line, soul line ɗinka ya zo har nan. So soul line, ko kuma mu ƙaddara cewa fate line ne ba soul line ba. Mu ƙaddara cewa kana da fate line, tunda shi soul line dama ɗaukaka ne, shi kuma wannan maganar dukiya muke. Sai zamto cewa kana da wannan fate line, fate line ɗinka kuma ta tashi tun daga Ketu ɗin ta hauro sama zuwa duniyar Saturn. So wannan shi ma abu yake representing cewa akwai samun kuɗi ko in ce dukiya a tattare da kai. Kuma sai zamto ka haɗa wa'innan uku, ko in ce huɗun nan, to zai zamto zai wuya ka yi rashi, zai wuya ka yi talauci. To daɗin daɗawa kuma sai zamto akwai money triangle da ya fita. So money triangle yakan taɓa lifeline, yakan taɓa kuma brain line. To mu ƙaddara cewa kana da money triangle, mu ƙaddara cewa money triangle ɗinka haka haka wannan yake, sai money triangle ya haka. So a cikin money triangle ɗin mu ƙaddara cewa kana da star ƴar ƙarama da ta fito, ko da ba star ba kana trijet da ya fito misali a ciki. So wayannan zanuka ne ko in ce alamuka da in dai kana da shi a hannunka, to a rayuwanka babu talauci. Ko yanzu ka fara kai, ko yau aka haife ka, astaghfirullah, dai dai yaro ba cika duba yaro ba, hannun yaro ba. To amma dai a taƙaice in dai kana da irin wayannan zanuka da muka yi bayani a kansu, ya zamto duka wayannan ɗin kana da su, ba wai ya zamto cewa iya ƙwalli ɗaya ne kacal ba. In iya ƙwalli ɗaya ne, duk kowanne a nan mun yi karatu a kansa, zaka iya gani a YouTube ɗinmu, Ilimin Tafin Hannu TV channel. But amma ya zamto duka wannan ɗin kana da shi a hannu, to tabbas yana mai tabbatar maka da baka alwashin cewa za ka mutu ka bar dukiya ne. Zai wuya ka dukiya ta ƙare ta barka. Kuma the more kana samu, the more yana ƙaruwa ne. Na gode, wassalamu alaikum. Kada ku manta namban waya na 07016333007. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.